Batun farfaɗo da soyayyar Rakiya Musa tabbas ya fara a yanzu, sabida sun gudanar da wani gagarumin wasa a wannan sallah wanda su gudanar da shi a ƙasar Nijar, wanda taron ya ɗauki dubban masoya ƙwarai da gaske na cikin ƙasar Nijar. To a da farko dai mai sauraro, idan wannan ne farkon isuwarka cikin wancan ta mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka iya samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Batun farfaɗo da soyayyar Rakiya Musa tabbas a yanzu ya fara, inda Rakiya Musa tabbas ta fara murna domin Hamisu Breaker ya dawo yana wasa da ita a ƙasar Nijar. A gaskiya ta bayyana cewa wannan wasa da aka gudanar da ita a ƙasar Nijar ba ƙaramin ta ita ji ba, saboda ta fara jin a ranta tabbas za su yi na baro kamar yadda G-Fresh da Sadiya Haruna suka yi. A gaskiya ta ce wannan aure ba ƙaramin murje ta yi ba na G-Fresh da Sadiya Haruna. Ita ma ta roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala Allah ya bata Hamisu Breaker a matsayin mijin aure. To amma tun bayan jin wannan batu da Rakiya Musa ta yi a social media, tabbas Breaker babu abin da ya yi da murmushi da ya dariya, shi dai bai ce ƙala ba, saboda shi gaskiya a ransa ya fito maƙururu tun a baya ce shi ba zai taɓa auren Rakiya Musa ba, amma kuma tana ganin cewa gaskiya Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai jawo mata da hankalin Hamisu Breaker ya dawo iya son ta. To mai sauraro, biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo don sa maka ɗan gajeren wannan bidiyo na wannan tattaunawa da Rakiya Musa take yi domin farfaɗo da sabuwar soyayya dangane da Hamisu Breaker, wanda a yanzu haka Hamisu Breaker tabbas ya yi fice wajen waƙoƙin soyayya. Sanin kanku ne Hamisu Breaker tabbas ƙwarai 'yan Nijar da dama suna yin sa ƙwarai da gaske, wanda duk taron da zai yi na murnar zagayowar shekara ta sallah, tabbas idan ya je zai yi wasa tabbas sai an cika. To mai sauraro, ka kasance da tashar Press TV domin samun labarai ɗumi su.